بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 24 ga watan Rajab, hijira 1444, ya yi daidai da 15 ga watan 2, 2023, a nan anguwar Tudun Wada Yamma, fadan jiha a cikin garin Gombe, a masallacin marigaya Alhaji Abubakar Kawundo da marigayi Alhaji Manga. Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta, Allah ya nawara kabarinsu, Allah ya ɗaya ba zuri'arsu bayansu. Kuma ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Allah ya wa mu'assasinta rahama, Sheikh Ismail Idris, Allah ya taimaki sauran jagororinmu, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid a jiha, Sheikh Dauda Abubakar a nan karamar hukuma, Malam Haruna da yake jagoranci a wannan anguwa da saura duka, muna roƙon Allah ya taimaka musu. Mu da su duka Allah ya samu yi ƙarshe mai kyau. Muna karatun littafin Tahdhibut Targhib wa Tarhib na Ibn al-Munzir. Mai irin littafin nawa zai duba shafi na 150 da 45, hadisi na 229. Muna magana ne akan masu hana zakka. Malam ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Wannan hadisi Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce lalle manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: man atahu Allahu malan, wanda Allah ya bashi dukiya, mana Allah ya bashi mutum kuɗi, falam yu'addi zakatahu, bai ba da zakka ba, muthila lahu yawmal qiyamati shuja'an aqra. Ranar tashin alkiyama za a maida wannan dukiya wani irin katon kumurci kuma aqra. An yi magana aqra ɗin nan, wasu sun ce shine wanda ya tsufa har gashin kansa ya cinye, ma'ana mai kora kenan, tan tsohon mugun maciji. Kuma lahu zabibatan. Zabibatan din an yi fassara biyu. Wasu suka ce shine yana da ɗigo guda biyu akan idonsa jajaye, ma'ana zanen baki guda biyu saman idonsa jajaye, wa'ana ana so a nuna maka mafi munin kallo kenan. Wasu suka ce a'a, yana da fiƙoƙi guda biyu watan a bakinsa. Yutawwiquhu yawmal qiyama, zai shaƙo mutum ranar tashin alkiyama wannan maciji. Summa ya'khudhu bi lihzamatayhi, sai ya cafko muƙamuƙin mutum, ya buɗe bakin mutum, ya ware, ya riƙe muƙamuƙi. In ya fesa mar dafi, summa yaqulu: ana maluka, ana kansuka, ni ne dukiyarka, ni ne taskokin da ka ɓoye, ni ne fegi kaza, ni ne gona kaza, ni ne waye, ni ne ATM kaza, ni ne waye, ni ne waye duka. Ba ya zama masifa ba? Summa tala hadhihi al-aya, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yayi wannan hadisi sai karanta wannan aya: wala tahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum, bal huwa sharrun lahum, sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah. Allah ya sauwake. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito shi, hadisi na 1409. Imamun Nasa'i, hadisi na 14 a juz'i na 5. Kun ga kenan a nan akwai tsoritarwa ga wanda Allah ya bashi dukiya baya budda zakka. To jama'a, yanzu masifar da aka kawo mana nan, in ba an yi sa'a ba, shikenan wani ya samu hanyar fakewa. Kuma da ake irga kuɗi mu a ba da zakka ma kana ganin su ne? To yanzu an ce ba kuɗi, ya za a yi? Ya za a gane yayi zakka? Kaga ita kuma zakka dama so ake a bayyana ta ma, ka bayyana zakka kai daidai. To kaga wani jan aiki ne. Wallahi mu kan mun gagara gane fahimtar wannan abu. Ko kuna gane ku jama'a? Mun gagara ganewa. Mutum yana da kuɗi, ana so a mai da mutane su koma bara. Yi?
Wallahi tallahi mutum yana da kuɗi ana so a mai da shi ya bara. Wani abu ne wannan. Wallahi wallahi tallahi mu kam sai mun yi shari'a da su a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Wallahi tallahi ba za mu yafe wannan abun ba, dan sun cutar da mu iya cutarwa, iya cutarwa. Wallahi tallahi sai mun a gaban Allah ba za mu yafe ba, sai Allah ya tambaye su haƙƙin, sai Allah ya tambaye su haƙƙin mu. Ma'ana sai ya mun roƙi Allah ya fitar mana da haƙƙin mu a wurin su. Kasuwannin ƙauye sun tsaya. Ana gaya mana akwai kasuwar da a sati in ta ci ana cinikin ya kai biliyan 1, amma kasuwar ta kare. In kasuwar ta kare, ina in kasuwan suke? Ka hau a caɓa, wani yana da kuɗi amma wallahi in ya tar ɗan a caɓa to kuɗin suna sama, sai dai taka da kafa. Wallahi tallahi mukan ba mu yafe ba, don mukan ba mu fahimci wannan abun ba. Ni kan dai ban yafe ba, wallahi tallahi. Allah ka mana mafita. Duk wanda akwai hannunsa ko abun nan, Allah ya kifar da shi. Allah kada ka ba su nasara. Hadisi na 230: wa anil Ahnaf bin Qais qala jalastu ila mala'in min Quraish. Shi Ahnaf bin Qais ya ce na zauna zuwa ga wasu manya-manyan mutanen Qurayshawa. Faja'a rajulun khashinu ash-sha'ri wath-thiyabi wal hay'a. Sai ga wani mutum ya zo, kashinu sha'ar, idan kaga kansa buyu-buyu haka, ma'ana ba a taje shi yayi kyau irin na dan gaye ba. Wasiyabi, hakan nan tufansa in ka gansu a dan yayyamutse da tsafta, amma ba irin na dan gaye ba. Ka san tsafta daban, gaye daban ko? Kun yarda haka ne ko? Tsafta daban, gaye daban. Duk wanda yake masallacin nan kowa ka gan shi na da tsafta, amma kuma akwai gaye kuma. Kun gani? Yawwa, wani mai gayen da in ka ga wayarsa, ka ga rigarsa, ka ga waye ɗinsa, waye waye, ko tafiya za ku yi kuka haɗe ido ko a sahu ne yana matsewa kar ka taɓa shi. Baya ma zuwa da in yayi je aka masa guga, baya so ya ruku'u ko sujjada ta ɓaci, sai dai ɗauko jallabiya, in an gama zai tafi hira ya sa. Ya yadda wajen hira ya gaye, wajen Allah ya fito a haukace. To gaye kuma yana da kyau, ba an hana ba ne jama'a, amma dai gaye a gaban Allah ba gayen da ya kai wannan. Khudhu zinatakum inda kulli masjidi. In za ku bauta wa Allah ku yi gaye. Imamu Malik yana ya fi yin gaye a waje uku. Na farko in zai je masallaci, dama yana sana'ar sai da tufa, ya zaɓi darjajjiya abuna. Na biyu shine in zai kawar da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yayi gaye. Na uku in yayi baki. In gane? Isa kenan akwai tufan zuwa, akwai tufan nan in an yi baki. In gane ko? Tun tale-tale ai sahabbai sun saka manzo Allah ce ga tufa ya rasula wannan ko dan idi ko in kai baki. Ashe in mutum zai yi baki wani karamci shi ma ake so yake, shi ya zama yana da karamci, su ma suna da karamci kenan. Ina fata mun gane. Yanzu ka lura duk wanda zai aurar da yarsa zai zo fito biya biya ne wajen aure, saboda ya san yana da baki akwai hidima, za ka ga ya canza. Wanda ake aurensa zai fito biya biya saboda ya san wani hidima ne ranar idi, in dai ba ta kiwa mutum ba da wuya ka gan shi buya buya, ko ba haka ba? To kuma duk wanda daidai da shari'a ne. Haka kuma in mutum zai je wajen wani mai mutunci, yanzu a ce mai martaba sarki yana son ganin ka, ka isa ka fito buya biya ka je ne? Za ka fara ne? Mutum mai sai fara mama'i. To ko gwamna yana son ganin ka, ko waye ko waye. Wal hay'a, sannan yanayin sa ma in ka gan shi gashi nan dai, ma'ana ba irin wanda yake cin wani abinci lafiyayye wanda in ka gan shi kamar in ka taba jini zai zuba ba. Hatta qama alaihim fa sallama, har ya zo kan mutane a masallaci ya ce assalamu alaikum. Sun makala, yana yin sallama suna amsa, sai ya ce bashiril kanizina bi rafdin yuhma alaihi fi nari jahannam. Haji babban wa'azi. Yace albishir ga masu taske kuɗi da Allah ya ba su da wasu irin ƙananan duwatsu da za a yi ziga-zigin su a wutar jahannama. Ma'ana jama'a, albishir kashi biyu ne. Akwai albishir fa bashirhum bi azabin alim, akwai fa bashirhu bi magfiratin. Albishir shi kalma ce da ake faɗa ta farko, abin da zai zo a kunne ake amfani da ita. Abin da ya zo bayan albishir ɗin shine za a gane. Fa bashirhu bi maghfiratin, fa bashirhu bi azabin alim. Abin da zai zo na biyun shi yake magana.
Ake gane wani irin albishir ne. Ma'ana wannan albishir mummunan albishir kenan. Bayan wa'annan ƙananan duwatsu an yi ziga-zigin su a wutar jahannama, summa yudau ala halamati sadai ahadikum, sannan sai a zo a ɗanɗana a bakin nonon ɗayansu, ma'ana kan nono ki za a zo a ɗanɗana wa mutum shi, domin bakin nono yana daga cikin wajen da yake jin zafi sosai. Hatta ya kuruja min nugudi katafihi, idan aka ɗanɗana wannan dutsen zai nitse sai ya fito ta wannan ƙashin, tsakanin nan ƙashin nan da nan wannan ɗan ƙanƙanin nan, to sai dutsen sai ya fito ta nan kuma a wutar jahannama. Watan kaman wani arsasi ne za a zo ɗanɗana masa ya dinga shiga yana fita ta nan. In an sake kawo wani dutsen, wa yudau ala nugudi katafihi, shi kuma sai a ɗora a nan ɗin, hatta ya kuruja min halamati sadaihi, sai ya fito ta nono nan kuma ya tazalzalu, dutsen in aka sa yana cak cak, ma'ana yana girgiza, yana shiga da kansa, ya fito ya sake dawa ya fita, an ƙona shi da wutar jahannama. Suwa za a yi wa wannan? Da ya faɗi wannan sai ya shiru. Summa walla, sai ya juya baya, fajalasa ila sariyatin, sai ya samu wata fila a cikin filolin masallaci, sai ya zauna ya shiru. Wata bi'tuhu wa jalastu ilaihi, mai kawo hadisi ya ce sai na bi shi na zauna a wurinsa. Wa ana la adri man huwa, ni ma ban san waye ba ne, amma ni dai na ga bako ya zo ya samu mutane suna zaune a masallaci, ya gaya musu, ya musu sallama, ya musu mummunan albishir, sai ya je ya zauna. Sai na ga wannan hatsarin, sai na je na ji waye ne, sai na bi shi na same shi ya zauna, amma ban san waye ba ne. Fa qultu la ara alqauma illa qad karihu alladhi qulta. Yace wa'annan mutanen da ka musu sallama ka faɗi wannan magana, na ga ko a jikinsu wannan maganan da ka faɗa bai dame su ba, ma'ana sun ki wannan magana ko a jikinsu. Ni kuma sai na ga maganan tana da ciwo, na zo in ji waye kai, a ina ka ji, me kake nufi? Qala, sai ya ce innahum la ya'qiluna shay'a. Yace ai ba su da damuwa ne, ma'ana kamar yana nufin ba su da hankali, ba hankali na rashin hankali ba. Kana iya cewa ne baka da hankali, amma ba kana nufin mahaukaci ba, ko ba haka ba? Yanzu wani zai gifta da mashin na a guje, ko ladan ne ku je ne ce wannan kuma mahaukaci ne, amma ba yana nufin mahaukaci na wanda za a kai shi asibiti bai da hankali ba. Yayi kama da mahaukaci saboda haukan kala kala ne. An gane ko? Qala li khalili, ya ce masoyina ne ya ce mu. Qultu, ya ce man khaliluka, wane ne masoyin naka? Qala annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai annabi ne tsira da amincin Allah subhanahu a gare shi, ya ce mun ya Aba Zarri. To a nan ne sai ya ji sunansa. Shi mai kawo hadisin da zai faɗa ya ce annabi ya ce mun ya Aba Zarri, kenan wanda ya zo ya sa mutane gaya musu wannan magana shine waye? Shine Abu Zarri, Abu Zarri al-Ghifari. Yace atubsiru uhudan? Manzo Allah da ya haɗu da Abu Zarri ya ce Abu Zarri, kaga Uhudu? Kala, sai Abu Zarri ya ce fa nazartu ila shamsi. Daman da yamma ne annabi ya masa wannan tambaya, ya ce annabi yana ce mun kaga Uhudu ko ka san Uhudu? Sai na kalli rana. Ma baqiya minan nahar, me ya rage wa rana ta faɗi? Me yasa yayi haka? Wa ana ara anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yursiluni fi hajatillah. Kawai iya tunani na annabi zai ce zan aike ka zuwa dutsen Uhudu kamun wata buƙata. Sai na ga yanzu kafin rana ta faɗi zan iya zuwa in yi buƙatar, ba wai ba zai yi ba ne, amma kawai shi sai ya kirda da kawai yanzu saurin da zan yi da dawowa na. Kun gane ko? Yanzu kawai sai na zo wani kawai yanzu sai ya fito wani dattijo an gonku ko wani babanka sai ya ce ka san tashan Bauchi? Babu ma baki ba ne kai ma wani abu ya faɗo maka cewa zaka je ka ɗauko wani bakonsa ne ko zaka karɓo masa wani aika ne, ko ba haka ba? Yanzu in wani yanzu yana Abuja sai ka ce ka san anguwa kaza, yaushe zaka dawo daga Abuja? Ai gobe zan dawo. Dan Allah ka san anguwa kaza? Faɗin wannan magana akwai wani abu. Ko dai ka je ka ce ina gaida wani, ko ka karɓo mun sako, ko daman wani ya ce zai ban sako amma an rasa wanda za ba, da Allah ku haɗu a wuri kaza. To shi ma Abu Zarri abin da ya faɗo masa kenan. Qultu na'am, nace ya Rasulullah tabbas na sani.
Qala ma uhibbu anna li misla Uhudin zahaban. Yace ni ka ganni nan bazan so a ce ina da yawan dutsen Uhudu na zinariya ba. Unfiquhu kullahu, waton in ciyar da shi dukkansa, illa salasata da nanir. Ma'ana inda ina da dutsen Uhudu na zinari zan ciyar da shi duka, sai dinari 3 zan bari. Jama'a, ba taba ganin dutsen Uhudu ana? A'a. To ga wani sai ya gani, kaga girman sa ai. To dutsen Uhudu in ya kai yawansa ko 'yan naira biyar biyar ne, to kayi kuɗi. Ko 'yan naira biyar biyar ne kayi kuɗi. To na zinariya, wannan zinariya kuma kaman girman wannan zinariya, kaman girman wannan, dukkan masallacin nan sai mun samu jari, kuma in Allah da kowa ya yi kuɗi. Kwarai da gaske, kaf masallacin nan zinariya kaman wannan ta ishe mu jari, kuma Allah da mun yi kuɗi. Gasar cin kofin duniya da aka yi, kofin ya wuce nan tsayi ne? Ai bai wuce haka tsayi ba, ko ba wani faɗi ne da shi sosai ba, amma lissafin kuɗin sa wajen tiriliyan 4 ne, tiriliyan wajen tiriliyan 4 ko ma sama. To wannan wayan ta ɗauki ɗaya bisa ukunsa. To tiriliyan 1.5 ne aka raba duk masallacin, inda ba burinmu ya yawa ba ne ai, inda jari ne, inda wannan zai buɗe kemis ne, wannan ya buɗe trader, wannan ya fara sai da fiya wata, wannan kaza kaza, jama'a bai ishe mu, wannan ya buɗe shagon waya, wannan yana abin, bai ishe mu ba, ya ishe mu. Na wai ce aure za a yi ta yi, ai dai a wannan kuɗin ko mutum ya yi auren da insha Allah sai ya samu jari, ko ba ka ba jama'a? Na'am. To kaga wannan shine niyyar manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shi manzon Allah in ya tashi ya dinga ba da kyauta sai abu ya ba da tsoro. Wani da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba musulmi ba, da ya dinga bashi kuɗi, koma wajen mutanensa ya ce aslimu ya qaumi aslimu, sai kawai ku musulunta. Yace ni na zawo daga wajen wani mutumin da baya jin tsoron talauci, bayarwa kawai yake. Inda ana haka kaga da an samu sauƙi. Wa inna haula ila ya'qilun, ya ce wa'annan kuma ba su da hankali ne. Innama yajma'una dunya, suna ta tara duniya. La wallahi la as'aluhum dunyan, ni ba zan tambaye su duniya ba, wata wani abu na duniya ba. Wala astaftihim an dinillahi hatta alqa Allah azza wa jalla, ko ba zan je in tambayi kowa a cikin su ba wani abu na addinin Allah har an hadu da Allah. Iya abin da na ji a wajen manzon Allah ya ishe ni. To shi Abu Zarri yana da wani fahimta shi kadai a cikin sahabbai wanda ba wanda yake da ita. Abu Zarri a wurinsa yau da daddaren nan in ka kwana da naira 5 sai ka sha wuta ranar tashin alkiyama. Wannan shine fahimtar Abu Zarri, shine walladina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah. An ja da shi sahabbai, an yi muqabala, an yi muqabala, ya ki ya sauka. In ka gama yanzu ce fa nan ka gama komi ko ka dan shayin ka ko ka ga aljihunka akwai kuɗi, to ana yin sallah aka ce fi sabila ka watsa su kai gaba. Gobe a hadu a same ka da naira akawun tun da abu layin Abu Zarri ne za ka tafi wuta. Aka fahimta sa take. An cije, an cije yaki kawai shi haka ya fahimci wannan aya. To kaga dole sahabbai suka ajiye masa fahimtarsa gabuna, suka ce abin da Allah yake nufi walladina yaknizuna dhahaba, kuɗi ne ba haƙƙin Allah, kuɗi ne ba taimakon addinin Allah, ya zama kanzu. Amma komin yawan kuɗi in akwai zakka, komin yawan kuɗi akwai taimakon addinin Allah, wannan ba kanzu ba ne. An gane jama'a? Kaga fahimtarsa na fa ɗauka masu shiga aljanna kan fa a Najeriya sun kare. Sai an sha wuya. Shi yasa ina ga ko a zamanin Abubakar ko wanda suka ja daga da Abubakar, suka ja daga ƙarshe ce ka samu nan ke so da kai malam ka kashi ka koma ƙauye, tai ka koma ƙauye kawai.
Ƙauyen ma ya je aka yi fama da shi, ya shiga jeji kawai. Shi fa ya kominsa shi ɗaya yake yi, kominsa shi ɗaya yake. Manzo Allah ya kira shi ya ce, ya Abazar, ya ce kai ɗin nan kana da rauni, ya ce ko na rasu kar ka rabi shugabanci, kuma ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Manzo Allah kuma yana son shi, dan wani ya taɓa gasa mar magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faffade abubuwa. Amma wata rana ana fita yaƙi, duk ana cikin ayari fa sai ya ware shi can shi kaɗai yake tafiyarsa. Eh, manzon Allah ya gan shi yana tafiya, ya yi lodi, sai ya ce shi Abu Zarri yamshi wahdahu wa yamutu wahdahu wa yub'asu wahdahu wa yadkhulu aljannata wahdahu. Shi wannan dan dadde ne, ka gan shi yanda ya tawo shi kaɗai yake tafiya nan, haka dai can zai mutu shi kaɗai, haka za a tayi shi kaɗai can a ce shiga aljanna kai kaɗai. Kuma abun mamaki, Abu Zarri nan ya rasu a jeji, matarsa ta rasa waɗanda za su masa sallah saboda wajen ba mutane. Aga manzo Allah ya gaskiya kenan, ya ce haka zai ta tafiya shi kaɗai. To har yanzu a cikin mutane ma ana samun masu irin na kafaffun ra'ayoyi ko in kai sa masallacin kuma akwai irin su, ku ta artabu da shi, to sai ku masa sassauci. A zamanin manzo Allah ma an samu irin wannan, tunda shi kaɗai ne ba zai rinjaye ku ba ko yawa ba. Ka ga yanzu a Facebook na ga wani aka zo aka kama shi dan tsiya lokacin da ake tsananin sanyin nan fa, sai ya tashi da wuri yana bin masallatai, sai an shiga sallah sai ya kukkunna fanka sai ya gudu. Kai, kuma wallahi malam da aka kama shi wallahi babban mutum, abun kunya malam. Shine wani ya ce to yanzu wannan me za a masa? Aka ce me za mu kamata a masa wannan banda a masa wanka da ruwan sanyi a sallabe shi. Kawai ka je ka kunna fanka a masallaci ka gudu. To wai me riba sai yanzu Allah wannan mutumin? Wallahi malam ko ba yaro ba ni abun har mamaki ba, nace kuma lafiyar sa kal wannan. Ana ta tamin ɗinsa aka kama shi. Me laifinsa? Yana kunna mutane fanka ya gudu. To kaga wannan ayi sai a hankali ai. Allah ya sauke. Muna na'am fi riwayatin ko wannan hadisin shi Bukhari ya ruwaito shi, hadisi na 1408, Muslim kuma hadisi na 992. Sannan wa fi riwayatin li Muslim kuma hadisi har yanzu na 925, annahu qala bashiril kanizina bikayyin fi zuhurihim, kai albishir wa masu taske dukiya da wani lalas a gadon baya, yakhruju min junubihim, zai fito ta in an yi lalas a gadon baya sai ya fito ta gefen ciki da wayannan ƴan ƙananan duwatsu. Wa bikayyin, da wani lalas min qibali aqfaihim, ta ɓangaren ƙeya, kafa guda ɗaya, aqfaihim ƙeyoyinsu, hatta ya kuruja min jibahim, sai an fudo da shi ta goshi kamar da yanda arsasi yake. Qala ya ce summa tanaha, sai Abu Zarri ya tashi ya matsa, faqa'ada sai ya sake zama. Qala qultu man hadha, nace wai ni kace ya ce ya Aba Zarri a wata riwayan kenan, a nan kuma sai aka ce qalu hadha Abu Zarrin. Qultu man hadha, nace waye wannan? Qalu hadha Abu Zarr, baka san shi ba, ai wannan shine Abu Zarr, Abu Zarr al-Ghifari kenan. Shi lokacin da zo musulunta ma shi da ya zo damar rikakken dan fashi ne na ƙarshe. Kabilar Banu Gifar ma duka yan fashi ne, fashi na ƙarshe wannan kidnapping a cikin wayannan mutane kai inda kai. Amma kawai da imani ya zo masa, sai ya zo ya ce zai musulunta, ya zo Makka lokacin manzon Allah ma baya iya bayyana musulunci. Ya samu wani ya ce ina ne gidan annabin nan da aka turo? Ya ce ni ba zan iya nuna ba, amma kana bi na, in ka ga na zo na tsaya a wani waje ina kamar miƙa na ɗan jima, to nan ne ƙofar gidan zan wuce don kar a gane abana. Da ya zo shi kenan ya tsaya iko ya sallama, ina annabi? Aka ce annabi baya nan. Ya ce to shi kenan, ci gaba da zamansa. An ce yana cin dibino ya sha ruwa. Har annabi ya zo ya ce kai daga ina? Ya ce min Bani Gifar. Annabi ya ce Banu Gifarin da na sani wa'annan mutanen? Ce eh. Ce musulunta zai ba shi kalmar shahada. Manzon Allah ya ce to ni ma da Allah ya aiko ni yanzu a cikin wuya muke, ka koma garinka, in mun yi ƙarfi sai ka zo. Sai ya ce to shikenan na ce. Kawai sai ya je Ka'aba kawai, ashhadu an la ilaha illallah. Kafin ya karisa ya suma, sun doke shi ya suma kawai. Aka ɗebe shi aka kawo shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na gaya maka ni ma ga yadda nake cikin mu ƴan gari, kai ba ɗan gari ba. Ya ce ya Rasulullahi la akhruju min Makkata hatta aqulaha marratan saniya. Ya ce Allah sai na koma.
Abin da zai hana ni komawa. Sace koma ya ce ashhadu an la ilaha illa. Suka dawo, sai Abbas babban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma'shara Quraish, ya ce wannan Abu Zarri ne dan kabilan Banu Gifar, kun san su da fashi, ku kuma da kasuwanci, ku kashe shi kasuwan kawai ta tsaya. Sai kowa ya tsaya dan karin nan, ce ku kashe shin gashi na ai ba ku taba su ba ma yaya ya ka bashi. Ce manzo Allah ya ce masa ya tafi, ya je dan abin da ya sani ya dinga koya mutanensa, sai ga mutanensa duka suka musulunta. Shine suka zo wajen manzon Allah, yan kidnapping duka sun musulunta, Allah ka sa namu ma su zo su ma su musulunta gaba ɗaya su miƙa wuya. Manzon Allah ya musu addu'a ya ce gifari gafarallahu laha, Banu Gifari Allah ya gafarta muku. Kaga dalilin mutum guda, kaga shi komai sa shi daddayan yake. To shine ya ce waye? Yace Abu Zarri. Qala fa qumtu ilaihi, sai na tashi wajen sa, fa qultu ma shay'un sami'tuka taqulu qubayl, me na ji ɗazu kake faɗa, watan qabla hadha, kafin in tambaye ka me kake faɗa ɗazu? Qala ma qultu illa shay'an qad sami'tuhu min nabiyihim sallallahu alaihi wasallam. Ba sun ce maka ni Abu Zarri ba, ba abin da na gaya mu sai abin da na ji annabin su yana gaya mu. Qala qultu, nace ma taqulu fi hadhihi al'ata, me zaka faɗa dangane da kyaututtukan da masu mulki suke bayarwa? Kun gane ko? Yan siyasa, masu mulki, waye-waye su baka, me za ka faɗa dangane da wannan? Kun san kuma na gaya muku yadda Abu Zar yake. Yawwa, sai kuna auna magana ko kuna aunawa? Qala khuzhu fa inna fihi al-yawma ma'una. Yace ka karɓa in buƙata ta kama ka iyaka, amma fa in su suka baka, ma'ana ba ka je ka roƙa ba kenan. Kar ka je ka roƙa, in su suka baka ya ce ka karɓa in kana da buƙata. Ɗaya kenan. Amma fa idza kana samanan lidinika fada'hu, idan ya zama cin hanci ne wajen faɗin gaskiya, in ya zama wajen faɗin gaskiya, in ya zama da kana faɗin gaskiya, da aka baka wannan mukamin ko da aka baka wannan kuɗin kai shiru, sai ya ce to ka bar shi, wannan ya zama matsala a cikin addini. Wannan ka hukunci ai hanzu haka ne. In dai kuɗi zai hana mutum ya faɗi gaskiya kam, ai kaga an samu matsala kuma ai. Kenan talakawa kadai zai gaya wa gaskiya kenan. Eh, ka san talaka ne ba a tsoron yi masa wa'azi. Eh, ɗaucin zai ɗeba su ma ya kai su wuta ma kuma su yi kabbara. Amma masu kuɗi suka kewaye shi, duk wata mafita mai sauƙi sai dinga kawo musu kawai. Na ka ai makaruhi ne rabi, wai rabin makaruhi wannan. To rabin makaruhi kam kaga bai abun bai da nauyi kenan, ba wani matsala. To Allah ya sauwake. Kenan dole mutum in zai karɓi kyauta ya san a wajen wa yake karɓa ba. Allah akwai kyautar da in mutum ya karɓe ta ta tafiyar da addini shi. To wallahi tallahi gwanda masa addini. Amma akwai kyautar da ba ta tafiyar da addini. Manzon Allah kansa ya karɓi kyauta har a wajen kafirai, musamman abubuwan hawa. Muqawqis sarkin Misra, ba shi ba manzon Allah jaki ba ko alfadari ba, manzon Allah ya karɓa. Kafirai da yawa sun turo manzon Allah abun hawa kuma ya karɓa. Kenan wannan bai taba addininsa ba ne, bai taba mutuncin shi ba. Kenan kafiri ma na iya ma kyauta. Wani ma kafiri ya biya masa kujeran haji, haji ai la'alla ya ga mutuncinka ne a wurinsa, sai maka shi ba abin nan ko an bashi kujera ce gashi, sai ka je. Ya ɗauki kyauta ya baka, sai ka auna wannan kyautan zai ruguza addininka ko kuma ba zai shafi addininka ba, ko kuma ko an baka da nufi kai ba za ka canzu ba. Da akwai wanda ko da nufin a taba masa addini aka ba shi ba zai canzu ba, ba fasawa zai ba. To in wannan ne sai mutum ya karɓa, amma tabbas in dai zai taba addini to kada mutum ya kuskura da wannan. Amma ina fatan mun gane wannan, Allah ya gane da mu. Faslun fi zakatil huli. Wannan fasalin zai mana magana akan zakkan kayan ado irin na mata. Aha. Hajiya kina ji na? Ban kira suna ba ai balle ko ta ce da ita nake ko? Eh, gaskiya ne ba a kiran suna. Ruwaya an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu أن امرأة أتت النبي صلى الله عليه وسلم ومعها ابنة لها. عمرو بن شعيب Daga babansa da kakansa, Allah ya kara musu yadda, dukansu musulmai ne kenan. Yace lalle wata mata ta zo wajen manzon Allah, tare da ita akwai ɗanta a yatta, wa fi yadi ibnatiha masakatani ghalizatani min dhahabin. A hannun yatta akwai wasu warwaro masu kauri na zinariya. Faqala laha, sai manzon Allah ya ce, a tu'tina zakata hadha? Baiwar Allah, kina ba da zakkan wannan warwaron zinariyan? Qalat la, tace a'a. Qala ayasurruki an yusawwiraki Allahu bihima yawm alqiyamati siwarain min nari? Kina so Allah ya maida su warwaron wuta a manna miki a hannu ranar tashin alkiyama? Qala fa hadhafathuma, tay wulli da su, ta cire su. Fa alqat kuma ila annabi sallallahu alaihi wasallama, tace ya manzo Allah, ga su. Wa qalat huma lillahi wa rasulihi, sun koma mallaki, fatan na ba da su don Allah da manzon Allah. Shikenan, ita ta ma haƙura da su. Yanzu shi tambaya ya ce tana ba da zakka, ma'ana ba ya ce kar ta saba ne, amma sai ta ga tunda abun har an ce za su koma wuta, ga su sadaka, ba shikenan ba. Kaga ba ta yi sadaka mai minti ba ne ko? Na'am. Wannan hadisi Ahmad ya ruwaito, Abu hadisi na 461, Abu Dawud da kuma hadisi na 1562, wal lafzu lahu wa Tirmidhi, Tirmidhi hadisi na 637, wa Daraqutni fi sunanihi hadisi na 108, wa lafzuhuma na'ahu anna imra'ataini atata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wasu mata guda biyu ne suka zo wajen manzon Allah, wa fi aidihima, a hannayensu, siwarani min dhahabin, akwai waraware na zinariya. Fa qala lahum annabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce, atu'addiyani zakata, kuna ba da zakka? Qala tala, suka ta. Fa qala lahum rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, atuhibbani, kuna so ku biyun, an yusawwirakum Allahu bi siwaraini min nar, duka kowace Allah ya maida nata warwaro na wuta a sa mata ranar kiyama? Qala tala, suka ce manzon Allah ba masu. Qala fa addiya zakatahu, to ku dinga ba da zakkansa. Wannan hadisin Nasa'i ya ruwaito shi, hadisi na 38, juz'i na 5, mursalan wa muttasalan, amma wa rajjaha mursal, ma'ana hadisin da mursali ne kenan. Mun gane? Duk wannan in kun lura ba hukuncin sawa ake magana ba, kada wani ya rashin fahimta. Shi sawa an halatta wa mata amfani da zinariya, in za ta yi sa sarkan zinariya, za ta yi sa abin nan, amma ana maganin zakka ne. Amma namiji shi ba a halatta masa amfani da zinariya ba. An halatta wa matan al'umma na, amma an haramta wa mazan al'umma na. Amma malamai da suka zo suka hada hadisan sai suka ce mana duk wajen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana, to yanzu kai namijin akwai wajen da aka halatta masa zai iya dan amfani da wani abu na zinariya, dan wani kaso a jikin agogo, dan wani kaso a jikin zobe, wani kaso, mana ba dukansa kenan zinariya ba, dan wani kaso, saboda manzon Allah ya yi amfani da zinariya a wani sashin wani abunsa dan kaɗan, bai wuce 1/3 ciki ba. Amma mutum ya zo ka cokam, ko ka ga mutum saboda wadata ga kofin zinariya ko ɗan ƙaramin nan ya sha, to ya sha a haram. Innama yujarjaru fi batnihi nar jahannam. Duk wanda ya ɗauki kofin zinari yayi haka ya kwankwada, wutar jahannama ya kwankwada a cikinsa. Domin manzon Allah ya ce wannan na kafirai ne a duniya, na mumine ne a gidan aljanna. Da haka zinari babban abu ne. Da haka duk kofunan da za mu yi amfani da shi a gidan aljanna zinariya ce zalla. Da haka bar musu zinarin duniya akwala ne. Ga zinari na kumfa ya kunu. In gane ko? Wanda ya sha tabar duniya ba shi ba na lahira. Ka ci goron duniya, ina za ka samu na aljanna? Kun gane ko? Yawa, he ka gama cin naka kenan kai ana. Kana ganin mu muna cin kayan mu, banda goro fa jama'a. Eh, kar wani ya ce a wa'azi ya ji, kuma gaskiya ne. Eh, amma dai duk wanda ya sha giyar duniya ba zai sha ta aljanna ba. Malamai suka ce to ya in ya shiga aljannan ya tuba bayan Allah ya ce wa fiha ma tashtahihil anfusu? Sai aka yi saɓani. Wasu suka ce ai tun da ya riga ya sha, ya sha rabonsa kenan, sai dai a bashi kunun zaki. Lahi dai kunun zakin aljanna, amma giya kam wannan muhimmu in Allah ya yarda. Ya sha wiwin duniya ko ya tuba kenan, ya sha tasa. In ya ga ana busa ta, to sai wanda ba su sha ta ba. Na fata mun gane. Wasu kuma suka ce a'a, ma'ana Ana nufin wanda ya mutu yana sha bai tuba ba kenan za a haramta masa shiga aljanna, shine an haramta masa gaba ɗaya. Amma wasu malamai sun fi ɗaukan wancan. Gane, ashe mutum ya kiyaye giya jama'a. Giyan duniya ba daɗi, wahala ne, jiri, tashin hankali, azabtar da mutum. Ta aljanna kuma la fiha gaulun wala hum anha yunzifun. Tacacciyar giya ne sai da Allah ya yabe ta. Fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina. Allah ya ce wata giya ne mai masifar daɗi ga masu sha. In gane ko? قال الخطابي في قوله أيسرك أن يصورك الله بهما سوارين من نار إنما هو تأويل قوله عز وجل يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم. وعن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنها قالت دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم، tace manzon Allah ya shigo wajena, fara'a fi yadi, sai ga hannuna, fatakatin min waraqin, wasu manya-manyan zobe ko manya-manyan warwaro, duk an fassara na zinariya. Faƙala ma hadha ya Aisha? Ka duba duk son da yake nan, ma'ana duk son da kake wa mace, in haƙƙinka ne, in ka ga dama ka kwanta ta taka ƙirjinka saboda soyayya, amma tana taɓa na Allah ka hawar mata. Ta gane haƙƙinka saboda son da kake mata, komi ba damuwa, amma banda haƙƙin Allah. Duk duniya manzo Allah ba wacce yake so fiye da Aisha, amma banda in ta taɓa haƙƙin Allah. Kun gane ko? Faqultu sana'atuhunna atazayyanu laka ya Rasulullah. Wannan na kera su ne dan ina maka ado. Ashe gaba ɗaya duk adon mace wa miji take wa. Yanzu kuma yau ado ya koma a ofis. Wata za ta yi ado sai ta tafi ofis, tana dawowa gida tsohon zani za ta sa da wannan suma, kasa suma suna da wannan jallabiyar ta shegantaka. Yanzu ya hada aljihu ka gani. Amma mace adonta a cikin gida ne, ita ba a yadda ta yi ado ta fita ba. Daman ita a man yuna sha'u fil hilya, a gida ne za ta ma ado, ba an za ta fita ba. Amma mata sama da 95 adonsu na waje ne, ba na cikin gida ba ne. Ko yawanci kana gani yanzu matanmu nan kawai ta yi ado, kawai ta taɓa ado ta zauna a gida, kana ga tana yi. Eh? Masha Allah, yaro ma ya gani kawai sai ce da shi za a je, ya san anguwa za ta tafi. Ashe to wannan yake ƙara nuna mana ashe mutum shi ya fi sanin matarsa abin da yanzu akwai wani shi a rayuwarsa ya fi son bulun kaya, sai je so mata bulun zani sai ta ce ba ta so. To damawa za ki wa adon? Shi kuma sai ya yadda ya koma. In gaskiya kake so, ka je ka kashe kuɗi ka siyo zani, ta ce bai yi ba, ka koma ka karɓa. Amma in Allah da in dai wannan zanin ne sai laiha ta zo. Azumi kam ta wannan an wuce da har baka iya zaɓe ba ko, amma ka iya zaɓo ta. To in ka koma, wallahi in dai har ka kai, to in ka koma sai dai a haɗu baɗi. Kun gane ko? Ba za su sake ba. Iya, to mutum za a iya ce ba su tafi kasuwa sun fi iya abu nan, iya zaɓe. Shi kenan in ka je kai da mashin, ce zauna ga wannan bencin, muna ba zai kada kai ba, zauna ka jira ni ina zuwa. Ya ce shiga tsohuwar kasuwa ta gama zagaya, kai kuma ka loda a gaba, a loda a baya, ka dawo da ita. Yanzu an samu ci baya ma, wani sai ya aika yarsa na gidan miji a kira wancan za ta zo ta yi wa ƴan nan ta ce fanan kayan sallah, sai ta zo saboda ita fiye kasuwa, tana gidan miji kuma ta zo. Wannan baban ai bai kyauta ba. Me ya kai mace kasuwa? Allah ya sauwaƙe. Qala atu'addina zakatahunna, kina ba da zakkansu? Qultu la, nace a aw ma sha Allah, ko na faɗi wata magana makamancin wannan. Qala hiya hasbuki minan nar. In dai ba za ki ba da zakka ba, to za a gamu a wuta. Matarsa bai ki faɗa wannan magana. Mata ta mai da hankali kenan. To yanzu da yawa mata in aka miki noma ya kai zakka za ki bayar, kina da awaki sun kai zakka, kina da kuɗi, kawai mata masu kuɗin gaske, Allah za ki ba da zakka, da haƙƙin Allah ne wannan sai an fitar.
Yawwa, shin zaki wa mijinki zakka ko ba za ki bayar ba? Jama'a, mace za ta ba miji zakka ko ba za ta bayar ba? Haka ne? Hujja ce kake da shi ko dai kawai faɗa kai? Ba ta ba shi zakka ba? Na? Ka gani shi ka ba zai ba ta zakka ba ko? Kuma wasu iyayen suna abin nan, wani yarsa tana aure yana fidda zakka, in ya cire zakka sai ya ba wa yar. Ina zakkar take? Wani kuma yaya ne, wannan fa mun gaggani da yawa, wani yaya ne yana fidda zakka, in ya cire zakka yar kanwarsa sai ya tura mata. Da ƙyar wani ya kawo mun kuka ya ce 50,000 aka ba, da ƙyar ta ɗauki ₦1,000 ta bashi. Na ce kuma ka karɓa? Ya ce eh. Na ce ai anan aka faɗi. Eh, anan ne aka samu matsala. Yasa ba zai ba a ba mace zakka mala. Kun gane ko? Sai in wasu dalilai. Tana da miji, kai ne waye, kai ne waye, ka ba wa mijin. Duk abun akan ta zai kare. Kun gane da yayanta, ko ba haka bane? Yanzu in za ka ba mace wannan 100,000, wannan ka ba ta 100,000, ka ba shi 100,000, sai ta ajiye nata ta ce samun kati. Eh, nata na ajiya ne, kai kuma naka na ku kashe ne, kuma kai zaka ga namiji wallahi wata ran mata suka ce me yasa ku ba kwa tsoron kashe kuɗi ne? Su hai abun wani ga ya ba kwa tsoron kuɗi, mace ah to mu kan naman nan mu kashe ne ai, ku ne kuka damu ku ajiye shi. Har mamaki suke wasu ba za su iya wannan ba. Yanzu ka ce wa mace yara za su na zuwa makaranta, ki biya musu, kina ba su kuɗin break na sati guda, kaga abun da za ku yi da ita. To kai kuma shekara nawa kana bayarwa? Kuma ko tana da kuɗin ba sai ta ga ina. Yanzu mace in ta kashe ₦50 sai ta zo ta ce maka a cefa ne na ƙara ₦50, kai kuma ɗari nawa ka kashe a cefa nan kai? Kuma wa ya fi ta loma? Duk naman miyan da ka kamo kai kake zuwa miya ka ɗebo, ko sai abin da aka saka maka? Sai abin da ta saka maka. Kuma akwai wanda yake zuwa ya ƙorafi jama'a? Mafi rinjayen mun nan maza da kuke gani yanzu in wuce bi wajen mai tsire ce ba shi tsiren 3,000, in ya je mika musu yake shi ma sai a yago a takarda a sako mar. Ba haka ake bane jama'a? To ba zai iya zama ya cinye bane? Ta fi ka loma, ta fi ka raki. Eh? Allahu akbar. Ina sai da aka kawo ta girkin. Sai da aka kawo ta girkin ai. Ita ba a kawo ba za ta girkin ne? Ko da ke daga kai da cire da kar mu shiga muƙabala da kai irin na Abu Zar. Ina ga kasan shigan da yin yau suna daɗi sosai ne. Kasan dama in ka ji mace na irin wannan bayanan, ka ga yana goyon bayan mace ta daɗaɗa masa ne iyaka. Shi sa zai tage sosai. Amma yanzu inda za a samu wanda sun haura yanzu zaka ga yana auna mata yanzu haka. Wannan haka take. Allah ya kara zaman lafiya. Wannan hadisin Abu Dawud ya ruwaito shi, hadisi na 1565, Daru Qutni a sunanihi, hadisi na 105, juz'i na 2. Lokaci? To shikenan, an ce lokaci yayi, zamu yi matsaya anan. In Allah madaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa zamu ci gaba. To ai kai ka riga ka abun ka karanta. Rike inda kai ka abu nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
Malam Allah saka da alkhairi da kuma roƙa Allah ya malam
Amin amin. Amin amin.
Wannan kuma turo tambaya ta neman addu'a ya ce akwai wanda ya masa alƙawarin aiki, yana roƙon kada ya damuwa musulmi a sanya shi a cikin addu'a.
Na'am.
Fatan
To Allah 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 Ubangiji ya tabbata cikin gaggawa kuma ya sanya alheri a ciki.
Wannan kuma ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara tsawon rai da lafiya da ilimi.
Amin amin.
Ya ce an ce idan mutum mace ta shayar da shi nono babu aure tsakanin shi da ƴar wannan mata ɗin. Ya ce to ƙannen shi da suke uwa ɗaya uba ɗaya, abin ya shafe su ne ko kuma ya tsaya a kan shi ne shi kaɗai? Wannan tambayar sa kenan.
A ya shafe shi shi kadai ne, bai shafi wa'ancan ba. Domin shi din ne akhawatu min ar-rida'a.
Wata shine ya shafa ƴan uwansa na ɓangaren shayarwa. Wannan nuktan mata su kiyaye, su kiyaye, su kiyaye. Yawa yanzu ana ta samun wannan rikicin a gidan biki, a waye, yarinya mata ta ba ji nono, sai kuma a tafi a tafi aure ya nemi haɗawa. Yanzu an sha samun auren kuma sai a zo a tsinke. A zamanin manzon Allah ya faru, mata ta shigo gida, gasa da wannan ta gasa, ke waye ne mijin naki wane? Ta ce inna lillahi, dukkan ku na shayar da ku. Aka je wajen manzon Allah ya ce ta faɗa haka, kowa na kwalla aka raba su. To kaga ya kamata a mai da hankali irin wannan. Allah ya gane da mu.
Tambayar shi na biyu ce, wani mutum ne ya sayan kaya a wajen mai shago, sai mai shago ya masa in kuɗi a hannun ₦500, sai kuma transfer na 550 saboda charges na banki. Me ya halaccin haka a addinin Musulunci?
To shi wanda aka transfer din shi ake caza?
Ni dai ce haka dai kawai ya ba da.
Eh, ya kamata jama'a mu gane ko? Wa ake caza? Ni zan ma transfer zuwa account ɗinka, kai za a caza ko ni in cazan ne? A'a, lokacin da za a transfer nake ma magana ba. Masha Allahu. To ba wannan wallahi ba mu yafe ba. Wato yanzu wannan wani abu ne da yake da sarƙaƙiya. Yanzu kaga in 500 ne misali, yanzu ni in zan yi za a cajen muƙaddara ₦20 ko shi ma kuma in zai je wani abu shi ma za a caje shi wannan kuɗin. Yanzu kaga in shi 500 zalla ne, to wannan wani abu ne da ya kamata sai malamai sun sake duba wannan abun da kyau. Ina fata an gane. Da abu ne da yake da wani irin sarƙaƙiya sosai. Eh, muna fata Allah ya ganar da mu. Amma dai a yanzu muƙaddara komai a bashi yanda yake, kowa ta shafe shi. Eh, tunda ni ma an cire mun, kai ma an kaje a cire ma. Shikenan. Mu sa su a gaba da addu'a kuma har Allah ya mana maganin su. Yawwa.
Malam, sai wasu bayan Allah da suka rubuto suna neman addu'o'i, gaskiya suna da yawa akan buƙatunsu da rashin lafiya da neman kasuwa, neman aiki, abubuwa ne daban-daban. Muna roƙon Allah ya
To Allah Ubangiji, Allah ya ba da abin da zai zama alheri a gare mu gaba ɗaya. Wa alaikum salam. Na'am. Eh. Eh, ya halatta mana. Ya halatta. Eh, ai miji babban mutum ne ai. An gane ko? Alaikum salam. Haka in kaga lokacin zakkanta yayi, ku haɗa kai sosai da ita. Kana mata biyayya yadda ya kamata. Ƙwarai da gaske ma kuwa. Na'am, dan kai samu rabo mai ƙarfi. Na'am. Eh. Na me? Oh. Ana maganan wato shi yanda yake shi tukunna ma dama akwai wani ka'ida a kansa da ke yanzu babin akwai sauran hadisai guda biyu da hisa ban zo kan abun ba. Ina so zan zo kan magana. Eh, yanzu ina ta karanta hadisan ne, amma hadisai guda biyu da suka yi magana akan wannan zakkan kulli din ba su kare ba. Da hakan Allah kai mu sati biyu za ka ji wannan bayanin. In Allah da yanzu sauran hadisi biyu a babin. Insha Allah. Wa alaikum assalam. Amin malam. Ya ce masa me kenan? Eh. Eh. Shi ma wanda zai musulunta dan ba da gaske yake ba. Ba da gaske yake ba. Inda da gaske yake ai ba wanda ya sai hana shiga musulunci. Yawwa, kuma da kace a sigar siyasa ne, to Allahu a'lam. Amma dai shi ma inda ne musuluntan ba ne kawai. Amma inda ya ne musulunta da ya musulunta. Yawa, duk wanda ya shiga musulunci ba kuɗi ne yake jawo shi ba.
Ganewa ne, imani ne kawai. Shi kuma imani mutum zo yana kau da kuɗi. Mun ga wanda ya zo ya musulunta da kansa yake faɗi, a gabanmu yake faɗin wannan magana. Akwai mota ɗawainiyan 'ya'yansa ko mota ɗawainiyansa, duk abin ɗawainiyan gidansa ba abin da ya sani, harkan karatu da duk wani abin da ka sani ba abin da ya sani, ko mimar ake, ga kuma kuɗi. Amma da imanin ya zo masa ya ce zai shiga musulunci, aka dinga artabo da shi, aka ce to da matar da 'ya'yan duka bai sai tafi da su ba. Ya ce Allah zai ba shi waɗanda suka fi su, kuma ya haƙura da su kaf. Ya dawo ana kama masa haya yana zama. Ba imani ba ne wannan? To don haka wancan ma inda da gaske yake da ya musulunta, amma fatan mu Allah ya sa ya musulunta. Na'am, shikenan ko? To sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadan wa ala Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka kara mana imani, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyi Allah ka tsare mu. Waɗanda suke da bukatan addu'o'in nan da suka yi magana daban-daban, Allah muna roƙonka, Allah ka biya musu bukatu, mu ma namu bukatun Allah ka biya mana. Ya Allah, halin matsatsin rayuwa da ake ciki a ƙasar nan, Allah ka fidda mu, Allah ka fidda mu, Allah ka fidda mu. Duk waɗanda suka yi sanadiyar jefa mu cikin matsatsi, ya Allah su ma ka matsanta musu kamar fiye da zai yi wa a wurin ka zai yi, ya Allah, Allah ka biya masa. Ubangiji Allah ka ce hasanatan wa qina azaban nar. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.